Hayaniya ta kaure a zauren majalisar wakilai a Abuja. Hakan ya biyo bayan yunkurin da shugaban majalisar wakilai Honorable Femi Gbajabiamila ya yi na ƙin bayyana sunan Honorable Kingsley Chinda a matsayin sabon shugaban marasa rinjaye na majalisar, kamar yadda yake a kunshe a wasikar da shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, wato Prince Uche Secondus, ya aika wa majalisar. Shi dai shugaban majalisar wakilai Femi Gbajabiamila ya bayyana Honorable Ndidi Elumelu ne a matsayin sabon shugaban marasa rinjaye na majalisar. Sai dai kuma 'yan jam'iyyar PDP da ke majalisar sun nuna rashin jin daɗin su dangane da haka, har sai da ta kai wani ɗan majalisa ya yi yunƙurin ɗauke sandan iko na majalisar.
Honorable Ndudi Elumelu, Minority Leader. Honorable Tony Okechukwu, Deputy Minority Leader. Honorable Gideon, Minority Whip. And Honorable Adekoya, Deputy Minority Whip. Honorable, move for adjournment, please. Move for adjournment, move for adjournment. Adjournment. Move for adjournment, my friend.
Mr. Speaker.
Yes, adjourn. Yes.
It's not done. At least
Honorable Ndudi Elumelu, Minority Leader. Honorable Toby Okechukwu, Deputy Minority Leader. Honorable Gideon Goni, Minority Whip. Honorable Adesegun Adekoya, Deputy Minority Whip. Yeah, no problem. Yeah, I just.
Mr. Speaker, adjourn, adjourn, adjourn.
Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da wasu 'yan majalisar wakilai, cikinsu har da ɗan majalisa mai wakiltar Kagarko daga jihar Kaduna, Honorable Gabriel Salizok, tare da wani ɗan majalisa mai wakiltar Wurno da Raba a jihar Sokoto, Architect Ibrahim Almustapha, sun yi mana ƙarin haske dangane da abin da ya faru a zauren majalisar.
To, ya sani na dai ba wani abin da ya faru wanda ba abin da aka saba ba ne a majalisa. Kamar yadda ka sani, kowa wakili ne shi a sunanka, wakilin jama'a kake, sun zaɓo ka domin ka wakilci interest nasu, sun zaɓo ka domin ka yi musu tsaye da ganin cewa sun samu haƙƙoƙin da ya kamata su samu. To, a yau abin da kuka ji labari nasu shine ke so ku yi magana misali na game da issue ɗin shugabanci na jam'iyyu wanda marasa rinjaye a cikin majalisa, wanda 'yan wayan majalisa masu daga jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyoyi wanda ba su da rinjaye a majalisa sun dan yi hayaniya, wanda kuma daga baya an kai ƙarshe, domin duk wanda ya fi yawa shi a demokaradiyya shi ke samu. Wasu zo nema ba su da yawa, wasu kuma sun zo nema suna da yawa. So wanda suke da yawa su suka samu. Ba wata abu ne wanda a samu, abu ne wanda a majalisa ana tsammanin irin haka da su iya tasowa can ba a rasa ba.
Kaga yau ni cikakken dan APC ne, amma ni ina representing mutanen PDP, APC, APGA na Kaciya Kagarko. Ko ba haka ba? Amma ka gani su sun ce suna son minority leader. Kagan ba abu ne na APC ba da zan ce su suka kawo sunan waye da suke so, kuma su aka duba a gida sun gan ya cancanta, mun ba su.
So abu ne na majalisa, a barta a majalisa.
To sun ce ba sa so ne yanzu kuku ya ne?
No, ai to ni ban sani ba, dan ni ba dan PDP ba. Dole in ka gani abu ba kyau, kar ka yi zagi, ka yi addu'a, ka ce Allah ya baka daman da za ka shiga ka canja abu. So ina jawo hankalayen matasa, dan na san in matasa sun shiga gwamnati suna da idea da yawa da za su kara ma gwamnati, da za su kara ma Najeriya mahimmanci kuma da girma a kasan waje. Yau ko ina na fita a ƙananan shekaru na, yau na zama dan majalisa. So abu ne mutane da yawa sun sa man ido su gani ko zan yi da kyau ko bai zan yi da kyau ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.